Sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Wannan shiri wanda yake taɓo al'amuran rayuwa Muslimat. Ya rayuwar Muslimat take a koda yaushe abin dubawa ne a cikin al'ummanmu. Wannan shiri yana zuwa muku daga tashar Sunna TV, wanda ni wanda nake kawo muku wannan shiri sunana Bilkisu Abubakar Sambo. Muna tare da malamarmu, malaman mata, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, yau mun ɗauko wani darasi mai faɗi da girma, domin kuwa da mu taɓo magana mai muhimmanci, wato shine aure. Ya ake neman aure? Tukuna ma daga farko, yaya ake fara soyayya kafin a je ga hidiman zuwa wajen waliyai ko wakilai? Wannan shiri namu na musamman ne, domin kuwa duk yadda rayuwa kyakkyawan al'umma takan kasance ne daga turban rayuwan aure. Malama, marhaban. Kamar yadda na faɗa kuma, wannan shiri namu na yau akan kalmar aure. Ina son malama mu fara buɗe wannan shiri da yaya ake fara soyayya daga ingantacciya rayuwa wanda na gani ina so a je ga soyayya kafin a je daga an je wajen magabata, an fara hira da izini da dai sauransu.
Ta'uz billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai da sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV. Yau wannan tambaya ya ɗago min da abubuwa da dama. Da farko dai ya kamata mu san aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ke cewa annikahu sunnati faman ragiba an sunnati, ya ce fa laysa minni. Aure sunna ta ne, duk wanda ya kyamaci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da shi. Sannan aure sunna ne na Allah, aure sunna ne na annabawa. Auren nan duk wanda mutum ya gan shi yau yana alfahari, yana kafafa, aure ne ya kawo shi duniya. Duk kuɗin mutum, duk arzikinsa, duk mulkinsa, idan ya waye gari yau aka ce yau ba aure ne ya kawo shi ba, shi karan kanshi baya iya walwala a rayuwa. Saboda haka aure yana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku yayyafa, domin zan yi alfahari da abin da kuka haifa ranar abin da kuka hayayyafa ranar gobe kiyama. Ta a auren yanda ake yin sa, ya ake neman auren, kamar yadda kika tambaya. Aure so tarin yawa za mu gani yanzu gashi dai abubuwa da dama dai suna faruwa. Wasu auren da ka ake yi, wasu da ilimi a ciki, wasu babu ilimi a ciki, wasu kaman almara, abubuwa dai da dama dai. To ya kamata mu sani, shi ɗa namiji da zai aure yana so ne abin da zai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da shaka, ita mace ma tana son abin da za a alfahari da ita ne a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, ila tafalu zalika, ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ana binciken addinin ɗa namiji ne. Idan aka binciki addininsa, sai a binciki ɗabi'unsa. Idan aka binciki ɗabi'unsa, sai a bashi aure akan wannan rukuni guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a ba da aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. To sai mu duba, idan aka ce a dubi addininsa, addinin nan da ake duba, sai mu duba ba fa wai mutum yana da izu 60 ba, ya haddace izu 60, a'a, yana waye. Za a samu wani yana da izu ɗaya tak, izunsa ɗaya ne, amma yana kiyaye hakkin Allah, yana bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana da human relation, ya san darajar mutum, ya san kimar mutum, ya san martabar mutum. Sa'annan yana da sana'arsa daidai gwargwado. Sa'annan za a gan shi mutum ne wanda daidai gwargwado zai iya tara hakkin ya mace, wato zai tara hakkinta, ba zai zamanto kamar mai wulaƙanta ta ba, mai take hakkinta hakan nan. Wannan kenan. To ta yaya za a yi a gane dan namiji cewa zai iya tare hakkin ya macen? Abin da ya kamata a duba shine idan mutum yana da mata, in shi yana da mata ana so ya yi ƙari ne, farko abin da ake duba, ana duba iyalansa, yaya iya yake ciyar da iyalansa, yake gudanar da al'amuran gidansa. Inda aka zo bincike, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan za mu yi aure a yi bincike. To wannan binciken ya kamata a bincike shi in yana da mata. Yawanci ma mai mata ya fi saurin bincike, ya fi saurin a gane wane ne yawwa al'amuransa. Sai a duba a gani ya yake mu'amala a gidansa, cin yadda iyalinsa, shan su, suturarsu, mu'amalarsa ya yake, wannan ya fi sauƙi. Sa'annan sai a duba mai tausayi ne, mara tausayi ne. Sai kuma a duba yake mu'amala, ya yake gudanar da al'amuran iyayensa, a yan uwansa, makotansa, da haka sai a duba. Sannan sai a tabbatar da sana'a da yake sana'a ne na kirki. Sannan a sani cewa yana da ɗabi'u na gari, ba ɓarawo ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, ba mazinaci ba ne, ba kuma yana da wani yaudara ko yana da wani damfara ko yana da wani waye waye.
Wannan sai a tabbatar da halinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku yi aure akan wannan rukunai guda biyu, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Sai ita macen, irin macen da ake so a aura, na farko ana son mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Ana auren mace don kyanta, ana auren mace don danginta, ana auren mace don kuɗinta, ana auren mace don addininta. Sai Annabi ya ja mana kunne game da auren ma'abociya addini.
Addini.
Now, a cikin waɗannan ɗin, ba wai ba za ka iya auren mace don kyauta ba. Za ka iya auren mace don kyauta, amma mu tuna cewa kyau yana fading.
Fading sosai.
Kyau zai zo ya yi fading saboda akwai haihuwa. Wani lokacin zaki ga jikin mata ma ba kyau, akwai nankarwa a jikinta, hakan nan zaki gani nan da nan daga tayi ciki ɗaya sai nankarwa ya ɓata jikinta yawwa.
Duk jiki ya lalace haka.
In kwa dan kyau ka aure ta, sai ka kawai ba ka son ta saboda wannan abin zai riƙa irritating ɗinka, sai ka ji akwai yawa, kin ga wannan.
Haka. Akwai tsufa. Yawwa.
Wata ko zaki ganta Allah ya mata baiwan ƙirji, nonanta suna tsaye lafiyayyu, amma an jima daga ta dan ta yi ciki sai ya lalace. To wata kuma zaki same ta kalanta mai kyau ne, daga zaran ta aihu wannan wahalan jego da waye sai kiga ya zo ya ya lalace.
Komai ya haka.
To wannan kenan.
Haka.
Idan muna maganar mulki, Allah subhanahu wataala shi yake karɓar mulki a wurin wanda ya so ya ba wanda ya so.
Haka.
To idan aka ɗauki ran da kika ka aure ta saboda babanta gwamna ne ko sarki ne, ran da aka zo mulkin kuma baya nan, sai ka ji ba ka son ta ita kuma wannan.
Ya za a yi sosai.
To idan ka aure ta don kuɗi ne, kuɗi Allah subhanahu wataala shi yake ba wanda ya ga dama, arziki na Allah ne. Yanzu idan ran da aka zo babu kuɗin ya sake karɓa daga wurinta ko wurin iyayenta, dama abin da ya saka aure ta kenan, sai kiyayya ya shigo ciki.
Haka.
To idan ma abociya addini ne, in ma abociya addini za ta yi wa kanta tarbiyya, because za ta tara hakkinka, za ta tara hakkin Allah, za ta tara hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta tara hakkin iyayenta, za ta san cewa ita uwar al'umma ne, so many things za ta tare.
Alaihi salam. Haka.
Sannan idan kyauta ne, akwai yadda za ta rufe kyauta din. Idan amana ne, za ta riƙe maka amana. Sannan ta san Allah, ta san fiye halitta na Manzon sallallahu alaihi wasallam, ta san Allah ke da wuta, shi ke da aljanna. Za ta tare hakkinta, za ta sani cewa yau ita ne gobe ba ita ba ne.
Ba ita ba ce.
Za ta san cewa mijinta shine gaba da ita, shine sama da ita. Za ta san cewa aljannan ta yana ƙarƙashin mijinta, za ta bi aure yadda ya kamata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aure mata amma abota addini. Yau idan ka aure ta saboda addinin ta, ko da ta tsufa, akwai abubuwan da za ta riƙa burge ka. Idan babanta mai kuɗi ne ma ka aure ta saboda kuɗi, amma tana da addini, za ta yi abubuwan da za ta burge ka.
Sosai kuwa.
Dan za ka san cewa sai kawai wannan addini superseding ɗin kuɗin, sai ka ga an zauna lafiya.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Na to yadda ake neman auren, yau sai muka waye gari da mun sani iya akwai yadda ake neman aure. Uba zai iya ɗaukan yarsa ya ba ma abokin ɗan abokinsa, ya ba ma ɗan abokinsa idan ya ga mutumin kirkin, domin tunda an ce idan mai addini da mai ɗabi'u na gari ya zo. So uba yana da cikin wanda yake zaɓar wa yarsa budurwa mijin aure.
Mijin da za ta aura.
So na farko zai iya duba daga cikin 'ya'yan abokanansa, tunda mu'amala na kirki tsakanin da su, domin ana son kai mu'amala da aboki mutumin kirki.
Da aboki na gari sosai.
Good. Idan dai abokinka ne mutumin kirki, zaka same shi da 'yarsa da ɗansa, zaka iya haɗa shi aure da 'yarka ɗaya kenan.
Da aure da 'yarka.
Abu na biyu, uba yana iya ɗaukan 'yarsa ya ba abokinsa idan ya ga mutumin kirki ne.
Haka.
Wannan kenan. Abu na uku, za a iya uba zai iya na kan ya nema shawaranta, watakila wani zai iya garinta ya nema hanya, ya yi sallama, ya turo wasu magabata a tambaya ko a mata miji ko ba a mata miji ba.
Ba mata ba haka.
Sa'annan a musulunce ba fa laifi ba ne wai a zo a yi tambaya izinin yarinya. Misali a haɗa mutum biyu, mutum uku suna neman ta, su zo gida su izini dukkan su, ba laifi ba ne. Idan suka zo neman ta duka suka nema izini suka neme ta, dukkan su uku za a zo za a ba su time su zo su yi hira.
Ah.
Sa'annan za a nemi consent ɗinta a cikin su ta zaɓa idan wanne ta fi so.
Wanne take so?
Ba laifi ba ne ta zaɓa, amma dai ba a son relationship ɗin ya zo da tsayi da waye da waye, dama an san tarbiyyar su an yi waye, sai ta zaɓa guda ɗaya. Ran da ta zaɓi guda ɗaya sai a yi sending wayannan guda biyun kuma ko wanda suka biyu, sai a sending ɗinsu away.
Wannan biyu ko misalin eh eh eh.
To wannan kenan. Za a zo sa'annan ana zuwa da ita ana mata, ana gaya mata abin da ya kamata.
Haka.
Wannan kenan. Sa'annan mata suna iya haɗa zumuntan auratayya. Misali idan ƙawarki tana nan za ta iya zuwa gidan ƙawarta misali, ta je ta gani ta ga ɗa, ta je ta ba wa mijinta labari, ta ga wannan yana da mutunci, yana da kima, kaza kaza, a haɗa. Ana iya haɗa aure a dangi misali yan uwantaka, cousins, ana iya haɗa aure a dangi zan ana neman mutum ne, tangibility ake nema wanda za a samu cewa mutumin kirki ne.
Eh. Mutum.
To sa'annan kuma akwai yanda namiji zai iya ganin mace. Yanzu kamar misali yanda ake barin yara su kamar tafi jami'a ko su tafi, in kika duba kika gani yanzu duniya ta canza. Allah shine zamani.
Sosai.
Zamani ya zo mana da abubuwa da dama.
Ya zo da abubuwa
Yadda abubuwa da dama. Muna magana tertiary institution.
sosai sosai.
Yanzu ki ga a secondary school ma sai ki ga malami a secondary school yana son yarinya. Sai ki ga ba wannan ba. Wani ma dan a hanya kin fita kin dawo makaranta wani ya sa miki ido ya biki. Ba wannan ba. Kin zo kin tafi tertiary institution, in high Islam kika yi ne, a'a NCE kika yi program, ko kika yi diploma program ne, ko kika je degree ne, ko kika je wane ne, tertiary institution za a iya zuwa a je wannan cycle din. A wannan cycle din namiji zai iya ganin ki ya ce yana son ki.
Yana so.
To problem din shine idan ya ganki yana so, Courtship din za ku yi a wurin, ki zubar wa kanki da mutunci ko ya zubar wa kansa da mutunci, yaya ake yi?
Ko ya kamata ki tura shi gida tukuna?
Yawwa. To kamar yadda Bahaushe yake cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Yake haka.
Kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Kamar yaya yadda muke maganar kukan gidansu yake yi, ya kamata kina da tarbiyyar gidanku. Mace ko ɗa namiji ya kamata su yi protecting ɗin sunan gidansu. Na farko muna da addini, abu na biyu muna da tsari, abu na uku muna da al'ada, wanda al'adar mu abubuwa da dama ba su gurɓata a ciki ba, ba su lalace ba, wanda zaka iya protecting.
Haka.
Saboda haka wannan abin da muke magana a matsayinki na ya mace ko matsayinka na ɗa namiji, idan zaka tafi makaranta dole ka san in ka ɓata sunan gidanku ka taɓa hakkin Allah, ka taɓa aikin fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Allah zai tsaye da kai zai tambaye ka. So za a tafi makaranta, in kika je kika fara soyayya a makaranta ba fa wurin sharholiya ba ne. Namiji ya ganki yana son ki a makaranta, kin gani, tura gida. A je muna da gida, ka je gidanmu, ka je ka nema izini, ka waye ka nema izini. In kuma yau da gobe ya je gani a'a sai sun yi soyayya a gida, kuskuren da ake so tarin yawa sai kiga an yi soyayya an yi nisa. Wani soyayyan zai za a fara daga first level din har a je 400 level, wasu masu more than that a university, 6 7 years a university, a je su gama soyayya an jima kuma ba auren za a yi ba, ba auren za a yi ba. To idan ka ga yarinya kana so, abin da ya kamata ka tura gidansu in ka isa aure kenan, kar ka bata. Ina ba da shawara kullum kar maza su riƙa shiga soyayya ko mata su riƙa shiga soyayya kuma ba auren ba ne a gaban su, domin soyayya so tarin yawa soyayya batta da yare, batta da fuska. Idan ta ɗebe ka za ta kai ka tashan da baka zata ba.
Kaman kana wannan ɗinki a cikin kina cikin magana mai muhimmanci shine game da neman aure a irin jami'a.
Na'am. Na'am.
Za ki ga wani lokaci za a ga to ai kuma mu ɗan fahimci juna kafin mu tura su ga iyaye, domin ta idan mun haɗu a makaranta ba mu fahimci junanmu ba mun tura gida, sai ya kasance kuma maybe kar baba ya ce a to ai kana da manemi, kawai a yi magana aure. So shi sa yawancin zaki ga irin neman aure wani lokaci iyaye sai su yi ta mamaki ko 'ya'yansu ba su da manema ne. Ba kuma hakan ba ne, akwai maneman a waje, ana rawan ido ne wani lokaci, ana ganin kai ba wannan ba, bari in jira wani na zuwa, wani na zuwa. So a wannan dalili sai ki ga a cikin neman aure an samu gurbantacciyar a neman, daga ƙarshe kuma an tashi a tutan babu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
To kin gani kamar magana na jami'a, shi yasa nake cewa ko in zaki tafi makaranta ki tafi da tsarin gidanku. So tarin yawa idan kika lura yanzu mutane ba sa son su riƙa tura 'ya'yansu kaman jami'an.
Eh.
Zaki ga nesa, yawa.
Eh, nesa ma kuma. Eh.
Zaki ji ana cewa to ni in 'yata za ta yi karatu sai dai a bari sai in kamar ta gama secondary school, in ya so a gidan mijinta ta je ta je ta yi karatu.
Ta yi.
Saboda yawanci idan mutane suka je su je suka gani ɗabi'an mutane, al'adar mutane daban, sai ki ga wata ta sake layi ta bi, shi ma ya sake layi ya bi.
Ya bi haka.
To idan dai har kin san karatu ne ya kai ki makaranta, miji na Allah, kika kame kanki, kika kama mutunci, kika kama darajar ki da kimar ki, da izinin Ubangiji Allah subhanahu wataala zai baki mijin aure na gari ko zai baka matar aure na gari.
Haka.
Domin wani lokacin zaki duba a jami'an sai ki ga wasu har za su yi karatun su gama, kafin an jima ya zo ya ganta ya ce yana son ta.
Na gari.
Kafin an jima ya zo, sai an gama jami'a tukuna ya ce yana son ta, saboda ya kula da tarbiyyar ta, tana da kamun kai. Shi ma kuma ta san shi yana da kamun kai. Zaki ga yana da making response, bai taba cewa yana son ta ba, amma he's closer to her. In abu makaranta zai taimake ta, zai yi waye kaza kaza, ya san tarbiyyar ta, ya san waye a makaranta yana bibiyan ta. Sai an gama makaranta tukuna sai ki ga ya nemi gidansu, ya je ya nemi ne aurenta saboda kamun kanta.
Aurenta, eh, eh, haka.
To gaskiyan al'amari so tarin ya wani lokacin zaki ga kuma an zo an yi karatu a makarantar, an yi karatu, ya ruɗe ki, yayi ƙarya ya ce zai aure ki, kuma ba auren ki zai yi ba. Gaskiyan al'amari ba auren ki zai yi ba.
Haka ne.
Saboda haka mafi mahimmanci shine gaskiya a nemi aure a wurin iyaye, a koma gida.
Aure.
It is very important. Sa'an nan abu na biyu shine idan aka zo kamar mace tana iya ganin namiji ta ce tana son ta, tana son shi. Yayi mace ba haram ba ne, kamar yadda Nana Khadija ta yi.
To, ba za a ce eh to na san wannan tarihi ne mai inganci da Nana Khadija, amma a wannan zamanin da muke ciki wanda abu kaɗai kan iya dawo gori da aji, kina ga zai iya yiwuwa, malama?
Sai aji, sai a ce aji, eh, sai a ce aji. Yana yiwuwa, yana yiwuwa, don ni da idona na ga mata da yawa wanda suka bi a ɗalibai suka ce suna son su kuma an yi auren.
Mace ta
Ta gaya wa babanta ta ce wa kike so, ce wani nake so, amma ban taba gaya masa ba kaza. Baban in ya san baban shi ya neme shi kuma a yi auren kuma a zauna lafiya.
mm, mm,
Kin gane? Shi yasa iyayen suke da amfani ai. Idan yarka ta gan dan wane kuma misali akwai relationship, ta ce tana son shi, baban zai je, ba abun kunya ba ne, kuma a yi auren kuma su zauna.
eh, mm,
Wasu zaki ga malamai suke bi su yi.
da, mm, mm,
Kin gane? Wasu ƴaƴan abokanai ne Haka za su bi. Dan a zo makaranta, ana zaune a makaranta, ana misali maganganu na makaranta, ya bata miki lokaci shekara 6, shekara 4, shekara 5, yana bata miki lokaci. An gama soyayya, an yi komai, amma kuma ba auren ki zai yi ba.
Ba aure ba.
Karshe ya gudu. Kamar in baki misali, ƴaƴanmu da muke tura su makaranta, za mu tura su makaranta, ba za mu je mu bibiye su mu san me suke ciki ba. Na san wata baiwar Allah haka a one of the jami'as na Najeriya haka, ta yi makaranta da wani, ta bar hostel, ta kama, suka kama, baban yaron mai kuɗi ne sosai, suka kama wurin zama da shi. Ya kama two bedroom flat, aka furnishing, aka yi komai. Tun first year ɗinta suke zaune tare, ya ce zai aure ta.
Komai.
Ana na, ana na, wai su irin fahimtar juna da kike faɗa kenan, Hajiya Bilki. Wai su fahimci juna, a su fahimci juna.
Su fahimci,
Idan ta ce ya je gida, sai ya ce a sai sun gama makaranta. Sai da suka yi 4 years, su hutu su dawo, su hutu su dawo. Sun zubar da ciki ya fi biyu ko uku.
Hasbunallah.
Sun zubar da ciki ya fi biyu ko uku. Haka ya ruɗe ta. Da aka zo gama makaranta, kin san da yake mu mata ba isasshen hankali ne mu ba, za mu ɗauka ko soyayya ce ta gaske.
Duka na.
Ya ɗauka soyayya, ta ɗauka soyayya ne na gaske. Ƙarshe da ba taɓa sanin gidansu ba. Kullum yana mata ba ta san gidansu ba, ta san kowansu ba.
Abin da nake son tambaye kenan.
Haka haka ya gama ɓata ta. Da aka zo gama makaranta, an gama komai, ya haɗa kayan sa, yayi waye waye.
Inna lillahi.
Sai ta ce masa yanzu kam za mu je maganan aure kaza kaza, yaushe za ka zo kaza kaza. Sai ya ce maganan aure, ke yanzu dama a mafarkin ki kin ɗauka zan aure ki ne? Zan aure ki ne? Ki gama ke kina ganin ni bana son uwa ta uwar ƴaƴana ta zama uwa ta gari akan ƴaƴana, ba zan aure ki ba. Could you believe haka ya gudu daga makaranta, ba ta san inda yake ba, gudu. Tension ne ya kama ta.
Hasbunallah.
Wallahi tension ne ya kama ta.
Muna nan dai a cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, kuma muna magana ne akan aure. A cikin aure mun fara daga neman yaya, mun fara bayani daga yaya ake neman auren. Aure yana da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, shi ya bambanta ɗan adam da dabba. Kuma a duk lokacin da ya kasance a rayuwa babu waɗannan mu'amala na auratayya, to akwai matsala. Kuma tarbiyya tana ƙunshi a cikin rayuwar aure. Farin cikin rayuwa ita kanta daga aure ake samo ta. Idan ka ga mutum da yake galau-galau a rayuwa, to ka bincika, akwai matsala a cikin rayuwar auren gidan da ya taso. Saboda haka muna nan dai tare da malamarmu, malamar mata, Malama Juwairiya. Malama, wace irin shawara zaki bayar ga masu tasowa? Domin a yanzu neman auren ba a cika yin a cikin abubuwan da kika ƙindayo ɗin nan ba. Yawancin an cika zuwa neman aure ne akan 'yar waye, me za ta zo da shi. Akwai wanda na sani wanda ya je neman, tun yana neman auren da ya gane 'yar gidan babban gida ne, ya rinka neman gida na babban gida na 3 bedroom saboda ya san abin da za ta kawo mishi. So kin ga kenan tun daga niyan fara auren ma tukuna an fara ne da son abin duniya.
Haka ne.
To wani irin shawara zaki bayar?
Na gode da wannan tambaya ƙwarai da gaske. Da farko dai yana da cikin abin da yake sa mu cikin tashin hankali.
Haka.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, sanan dukkan ayyuka sai da niyya.
Alaihi wasallam.
To niyyar ma yana bata neman auren tukuna, a niyyar ma yana bata neman auren.
Haka.
Idan aka tashi neman auren mu yanzu yan mata abin da suka tashi saboda suna gani kamar sun waye, idan su abu ɗaya ke a'a zamani ne, sai ki ji yarinya tana cewa tana son ready made husband. A wanda ya haɗu, wanda yake da komai da komai, ba ta son ta wahala.
Yeah.
Saboda kin ga wannan ya sa yanzu ba fa halayyar kirki ake ne ba, kuma shawaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ake bi ba.
Alaihi wasallam ba ne sosai.
A'a, kamar yadda ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, la taf'alu dhalika, ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. To ba wannan shawarar ake bi ba yanzu. A'a, abin da kawai suke bi shine a'a ya faso gari, barawo ne, a'a dan 419 ne, kuɗin na halal ne na haram ne, babu. Abinda kawai ake so yanzu shine za a jera akwatuna ma yarinya, za a kai ta babban gida, za a yi party, za a yi waye, bikinta dai ya zama well known a duniya.
Eh.
A sa ta a Instagram, a sa ta a Ovation, a sa ta a Tozali, a je kai a yi ɗinke-ɗinke, a yi waye, a fito.
Sosai.
Shine wannan. Ko da mutumin kuwa mutumin kirki ne, ba abin da ya dame su, su dai kawai ready made husband. To yanzu Hajiya Bilki sai muka dawo. Na yi interview da maza ya fi a ƙirga, ya fi a ƙirga, matasa ya fi a ƙirga. Da na tambaye shi na ce masa har yanzu baka yi aure ba.
Eh.
Sai ce malama ni ma ina jiran ready made, ni ma ina neman gidan da baban yana nan, ba wanda yake son wahala, baya son yar scholarship, yana son shi ma inda zai huta, yana son inda zai huta.
Baya son 'yar scholarship.
To yanzu kin ga wannan niyya ya zo daidai.
Sosai.
Saboda haka idan ya ga yar gidan masu kuɗi ne, sai ya tafi su je su haɗa plan, ya je ya karɓo bashin kuɗi, ya su haɗa baki da wani a kawo a yi waye. Wannan kenan. Barin baki wani labari. Wata rana bana manta, ina dawo daga Gombe, na je wani program haka, an ina dawowa gida. Sai wanda muke tawowa da shi yana ba da labari, ya ce mun a ya tuna wani aure, ma wannan aure muke da irin abubuwan da suke faruwa. Sai ya ce min ya tuna wani aure, wani abu ya faru.
Na ce masa menene? Sai ya ce min ya ɗauki mutum ne a drop, yana kawo shi, ya kawo shi, sai ya ce masa dan Allah ina neman alfarma.
Mm.
Ya ce masa me, wani alfarma kake nema?
Mm.
Ya ce alfarman da nake nema shine wata yarinya na gani ina so, sai suka rena min arziki. Ya ce kana da inda zaka sama mana mota dan Allah kai acting as my driver ka je ka. Ya ce zan samu.
A'a.
Ya ce masa zan samu. Ya je ya nemo babbar mota mai AC, ya je ya nemo su babbar riga su waye waye, aka shiga wannan yana can shi.
Oh my God. Mm.
Ya zo ya je suka yi plan da shi, aka je aka kai shi gidan. Yarinya ta fito, ki tuna fa da sun wulaƙanta shi, yanzu ko da ya dawo a kalan kuɗi shi kenan aka shiga walwala, wayo sun manta, sun manta.
Sai suka mance ma shi ɗin wancan ɗin.
Aka zo, could you believe cewa ya aure yarinya? Ya aure ta.
Hasbunallah.
To kin gani, idan ku yanzu aka koma ta je ta ga ba kuɗin da suke anticipating ba ne, shi kuma yayi ne domin ya gaya mata cewa son kuɗin su ba zai kai su ko ina ba. Kin ga zaman auren sai a samu matsala.
An samu matsala sosai kuwa.
Bata aure shi don Allah ba, bai aure ta don Allah ba, sai a samu matsala. To wannan shine ya kamata mu sani. Ke yanzu yarinya in zaki aure, yaro in zai aure, mu sani cewa mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu bi Allah, mu bi sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Sosai, sosai.
Aure yana da cikin abin da zai ba mu nagarta duniya da lahira.
Mm.
Aure yana daga cikin ibada wanda zai baka percentage ɗin da kake nema cikin sauƙi wajen ibada, cikin sauƙi wajen ibada idan ka yi shi yadda ya dace.
Mm. Sosai, sosai.
Menene soyayya ce za a haifa, za a samu lada. Duk abin da aka yi a ciki za a samu lada a ciki.
Sosai. Sosai.
Ki duba ki gani namijin da zai zo, in kina da wayo, namijin da zai zo ya miki wayo, ya miki ƙarerayi, ya kamata ki gane ko wane ne.
Mm.
Ya kamata ki gane ko ya wane ne, da ya zai fara ƙaryan, zai kamo ne shi, a ni dan gidan wane ne.
Mm. Haka.
Mutumin da ya fara cewa babana shine wane yana kaza, bai miki labarin shi ko shi wane ne ba ne, akwai matsala, akwai matsala.
Mm.
Wannan kenan. Mutumin da kika ce je gidanku yau, je gidanku gobe, bai je ba, akwai matsala.
Mm.
Kin ga sannan kuma mata ya kamata su sani, da iyaye ma ya kamata su sani, wallahi maza suna da dabaru iri-iri wajen neman aure, dabaru iri-iri na cutarwa wajen neman aure. Ba na mantawa akwai wanda na sani yana neman wata yarinya masu mutunci, masu kima, gidansu mai mutunci, mai kima hakan nan.
Mm. Mm.
Ya san idan ya je ya ce yana son yarinyar, ba za a bar shi da wannan yarinyar ba, dan ya san shi da tarbiyyar da zai aure wannan yarinyar.
Eh, da zai aure ta.
Kwanci tashi sai ya fara zuwa masallacin da uban yarinya yake sallah. Hajja Balki, idan aka yi magariba sai ya yi season kaman rako'o'i guda biyu, zai zo ya same su a raka da kaman plan yake yi.
Eh.
Sai ya zo samu in aka idar, sai ya zo ya tsaya daidai kusa da baban, sai ya kira'a inda zai ji, ko ya zo ya misin isha inda dai zai dan yi kira'a ji. Sai ba baban hannu, salamu alaikum baba, sannunku sannunku alaihi sannunku sannunku. Sai haka sai ya yi dinga zuwa kusa da baban yana sallah, sai da ya yi wata 3 ko 4 yana sallah, baban sai da ya gane shi.
Ya sai soyayya ma yake.
Idan bai zo masallaci yau ba, idan ya zo gobe sai ce, ah, malam wane ya kai?
Mm.
Sai ya ce Allah sarki baba kaza.
Ban ganka jiya ba.
Da ya tabbatar da ya gane, sai ya fara zuwa gidan shi.
Ya gama sayo.
Ya je gidan shi ya sallama, ran da baban ya gan shi a ƙofar gidan shi bai kalle shi da biyu, ah, malam wane kaza kaza da yarsa, kawai sai ya koma. Da ya ga haka, yarinyar da ta ga baban ya yi haka, sai tabbatar da ah, mutumin kirki ne. To in gaya miki Hajiya Balki, ba wani binciken kirki aka haka ya aure yarinya, haka ya aure yarinya. Kin ga ɗaya, kin ga yanayi ya nuna.
Yanayi ya nuna. Mm.
Abu na biyu shine akwai wanda ya taɓa yaudaran yarinya ita kuma. Saboda haka abun ne dole a yi addu'a, dole mu yi addu'a, dole a maida hankali, bincike gaskiya ne, kar mu riƙa rush don gaggawa daga shedan ne.
Mm.
Wannan ya zo ya neme ta da lalata.
Mm.
Bayan ya zo ya neme ta da lalata, yana so ya aure ta, a ba auren ta yake sanyi ba, ya neme ta da lalata.
Ya aure ta. Eh.
Sai ta mishi irin bori, ni ba yar iska ba ne, ba gidanmu ba ne, ba kaza kaza ba ne.
Mm, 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 mm.
Ya bata haƙuri ya tafi. Bayan kwana 2 sai ya ɗauko wani wanda ya tabbatar da ya san baban, sai suka zo wurinta, sai ya ce na yi miki haka ne don an gaya min kina da tarbiyya, in tabbatar da tarbiyyanki na gaske ne ko na ƙarya.
Ko na ƙarya.
Abin da ya kamata mu sani shi Allah da kanshi ya ce la taqrabu zina, kar namiji ya gwada ya mace da zina, wannan ƙarya ne.
Kusa.
Idan har zai gwada ki da zina, in bai same ki yau ba zai neme, zai nemi gobe, ko ba haka ba ne?
Mm, mm. Zai iya nema gobe wannan haka, haka, haka.
Ba shi da kunya ne a matsayinsa na ɗa musulmi, duk gwajin da za a yi wa ya mace sai a gwada ta da zina.
Sai ya gwada ta kan wannan al'amari.
Mutumin da zai gwada ki da zina ya gwada miki tun asali ba mutumin kirki ne, ba yanda za a gwada ya mace da zina. Idan kika zo gwajin, idan ya zo aka ci gwajin, bori ya hau kenan.
Mm. Haka.
Eh, bori ya hau kenan. To kin ga wannan, saboda haka ya kamata mu ya kamar lokaci ya
To. Mm. To a gurguje za mu so mu ji shawara a gurguje mintuna kaɗan, a wani shekaru ne ya kamata namiji ya fara neman aure?
ta. Ɗa namiji dai gaskiyan al'amari a shekarun da ya balaga za mu ce, don 'ya'ya maza sun bambanta.
Mm, okay. Mm.
Kin ga da abin da iyayenmu suke yi, idan kana zaune yaro za a baka kiwon kaza.
Mm.
Idan aka ka iya tattalin kazan sai a baka kiwon akuya. Idan ka iya tattalin akuya sai a baka kiwon rago da tunkiya.
Mm.
In ka iya sai a baka na saniya. Idan ka iya wannan an sani sai a ɗauke a ce ka isa aure. Haka ake.
Ikon Allah.
Kin ga dabaran da ake yi kenan. Kuma ki lura 'ya'yan da idan za su yi aure sai ki gan suna ƙarƙashin kulawan iyayensu.
Eh.
Sai ki ga suna ƙarƙashin kulawan iyayensu, iyayen suna kula da su ƙwarai da gaske. Ina gani kamar idan lokaci yayi, ba komai, za mu iya ci gaba da
Ai kamar yadda na faɗa ne farkon fara shiri, na ce mun ɗauko babban dala domin maganar aure babban darasi ne wanda za mu so a yi ta yi, a yi ta yi, domin shi ne kuwa jigon rayuwa. So a daidai wannan lokaci za mu tsaya a nan, amma ka kuma ce wani sati idan mai kowa mai komai ya kai mu, za mu ci gaba daga kan inda muka tsaya akan magana aure. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, wanda.